Madina, Madina.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
'Yan bindiga sun hallaka wani malamin Izala ta hanyar rataya. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan muna roƙo, idan wannan shine zuwan ka tashar nan na farko, da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Don kuma an jima da yi mana subscribe, suna roƙo da a danna alamar like. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani limamin ƙungiyar Izala ta hanyar rataya a jihar Kebbi. Rahotanni sun nuna lamarin ya faru ne a daren Juma'a, inda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka rataye malamin a ɗakinsa da yake ganawa da baƙi a unguwar Kara da ke birnin jihar Kebbi. Mataimakin shugaban kwamitin yaɗa labaran ƙungiyar Izala ta intanet na ƙasa, Adamu Attahiru, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani akan faruwar al'amarin. Ya ce marigayin sunansa Malam Abubakar Zaki, ko kuma ka kira shi da Tari, kuma shine limamin unguwar Bayan Kara, sannan mataimakin sakataren majalisar 'yan agaji na Izala ta jihar Kebbi. Baya ga haka, marigayin ma'aikacin lafiya ne a asibitin tarayya da ke birnin jihar Kebbi. Marigayin ya rasu ya bar mahaifiyarsa tare da mata biyu da 'ya'ya da dama. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta tabbatar da faruwar al'amarin ta bakin mai magana da yawunta, DSP Nafi'u Abubakar, sai dai bai yi ƙarin bayani ba, inda ya ce ana kan ci gaba da bincike ne akan al'amarin. To fatan mu a nan shine Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allahumma amin.
Farko mu duba, mu daɗa nazari, mu gane Adam kakanmu da ya yi tattare.
Madina,